Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya jagoranci zaman tattaunawa kan batun yadda jam'iyyar NNPP za ta tunkari ci gaba da sauraron shari'a a kotun ƙolin ƙasar nan, wadda kuma ita ce ta ƙarshe. A biyo ma cikin shirin domin jin ci gaban labarin a tashar mu ta ARA Digital. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya jagoranci masu ruwa da tsaki na jam'iyyar NNPP na jihar Kano a gidansa da ke Bompai a jihar ta Kano. Bayan jagoran Kwankwasiyar akwai gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam, da kakakin majalisar dokokin jihar Kano. Makasudin wannan taro shine tattaunawa akan hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ta yi, wadda ta ƙara tabbatar da Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya ci zaɓen da ya gabata. Haka kuma an tattauna batun yadda jam'iyyar za ta tunkari ci gaba da sauraron shari'ar a kotun ƙolin ƙasar nan, wadda kuma ita ce ta ƙarshe. An rawaito cewa bayan nuna rashin gamsuwa da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara, jam'iyyar ta kuma yi fatan samun nasara a kotun ƙoli. Wannan dai shine karo na farko da aka ji wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwason ya jagoranci wannan zama domin nuna damuwarsa dangane da yadda hukuncin kotun ta kasance guda biyu. Ta biyo ma cikin shiri na gaba domin jin yadda tattaunawar ta kasance da kuma matsayar da jam'iyyar ta NNPP ta ɗauka dangane da tunkarar shari'a ta gaba a kotun ƙolin Najeriya. Daga tashar mu ta ARA Digital.